Sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Taskar Masoya. Shirin da muke karanto muku littafin Ta Fita Zakka, wallafar Jamila Umar Janaf. Mun tsaya ne a inda muka je. Kukan da Amina bata samu ta yi ba sai yanzu ya ƙwace mata. Sai da filan da take kwance a kai ya jiƙe da hawaye. Kanta ciwo yake yi, idanuwanta sun mata nauyi. Ga cikinta na murɗawa har da yunwa. Tana jin Hajiya ta shigo ɗakin bayan ta dawo daga falon malam, suka ce ba ta jin daɗi. Ta shigo ta duba ta, ita kuma ta tusa kanta cikin hijabi ta yi lif kamar mai barci. Har ta fita tana faɗin ta samu barci. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Duk tana kwance ta ji su Hamida sun shigo sun yi sallar magariba, sai a lokacin Hajiya ta leƙo tana faɗin, "Hamida, ku tada mama, magariba ta yi." Hamida ta miƙe ta isa wajen Amina tana tashinta. Ƙafarta ta taɓa ta ji jikinta kamar wuta, ta ɗago tana faɗin zazzaɓi ya kama ta, jikinta zafi. Hajiya ta ƙaraso ɗakin tana faɗin, "Asha, mama, daure ki tashi ki yi sallah, sai ki ci wani abu ki sha magani." Dole Amina ta miƙe. Hajiya sai da ta tsorata da ta ga yadda idon Amina suka koma. Cikin wani yanayi ta ce, "Amina, me yake faruwa kike kuka? Kin ga idanuwanki yadda suka kumbura kuwa?" Amina ta miƙe zaune tana faɗin, "Hajiya, yaya na tuna sai na fara kuka, sai ƙirjina ya fara ciwo da kaina, sai zazzaɓi ya kama ni." Daga nan kawai sai ta saki kuka. Hajiya ta dafa kanta cikin tausaya mata ta ce, "Addu'a zaki mata in kin tuna ta. Kin ci ko mama, ba kuka ba." Kai ta gyaɗa tana ƙara share hawaye, wasu na ambaliya. Ita ta miƙe ta kama Aminar da jikinta ke rawa, ta kai ta toilet ta baro ta, ta fito tana kallon su Hanne da jikinsu yayi sanyi ta ce, "Zo ki karɓar mata magani, ke kuma Hamida shiga kicin ki zubo mata abinci. Ga Jawad ma can a falo, ki zuba mai ya ci kafin ya barci." Da to suka amsa mata ta fice suka bi bayanta. Hamida ta yi yarda Hajiya ta ce, ta zubo ma Jawad jollof ɗin taliya da miyar kifi ne. Ta zubo ma Amina ta kai mata, ta iske tana sallah a zaune. Hanne ma ta kawo mata magani da ruwa suka koma falo suka bar ta kada su dame ta. Tana idar da sallah ta zauna sai kuka take yi, ta rasa addu'a ma da za ta yi. Kawai sai ta ɗaga hannu tana roƙon mu mamanmu taɓewa da bala'in duniya kala-kala. Tana yi tana kuka kafin ta kife kanta ta ci gaba. Tana wajen aka kira Isha, daga zaune ta yi sallah, ko abinci bata kalla ba. Sai ta ji kamar Hajiya za ta shigo, sannan ta ja plate ɗin ta fara ci. Jira kawai take, ko rabi bata ci ba cikinta ya cushe, zuciyarta ta fara tashi, ta nufi bayi a guje sai amai, sai da ta amayar da shi duka sannan ta koma gefe tana mai da numfashi. Ko fitowa bata yi ba sai da Hamida ta zo ta fito da ita, ta iske Hajiya da Hanne a falon. Abincin ta ce a ɗauke a haɗo mata tea mai kauri. To shi ta ɗan samu ta sha ya zauna mata, ta haɗa da Panadol. Hajiya ta fice zuwa shashin malam ta sanar da shi. Cikin wani yanayi ya ce, "Allah ya sauƙe, in bai sauƙi ba gobe Hajiya sai ta kai ta asibiti, tunda abin da ya faru ne ɗazu malam bai sake shi ba har yanzu." A wannan dare yadda Amina ta ga rana haka ta ga dare, domin barci ko ɓarawo bai sace ta ba, ga ƙuncin zuciya ga zazzaɓin cikin dare. Kaf abin da ke cikinta sai da ta amayar da shi kafin safe. Jikinta ya yi zafi sai rawar sanyi take da haɗuwar haƙora. Sallar asuba ma da ƙyar ta iya yi tana neman faɗuwa. Hanne ta jira sai da ta Hajiya ta dawo daga shashen malam ta faɗa mata cewa ta su sauya wa Amina hijabi, bari ta faɗa wa malam ya ma Idi magana ya kai su asibiti. Malam na jin jikin Amina ya yi zafi hankalinsa ya tashi. Ya kira Idi a waya ya ce ya zo ya kai Hajiya asibiti. Ba daɗewa sai gashi. Lokacin Hajiya har ta shirya, Amina ko tafiya ba ta iya yi saboda yadda jikinta ya yi zafi. Hanne da Hamida suka riƙe ta har bakin mota ta shiga, suka bi ta da fatan samun sauƙi cike da tausayinta. Malam ma sai da ya tausaya mata ganin yadda ta koma cikin kwana ɗaya. Ya ce su Hajiya su yi gaba, komai kenan ta kira shi. Kafin su tafi sai da Hajiya ta ce su Hanne su shirya su tafi makaranta har da Jawad. Suka amsa mata da to, suna mai tausayin Amina. Suka koma shashin Hajiya suka yi wanka suka karya suka yi shirin tafiya makaranta. Har da Jawad sai da suka fito ne suka ga Abba suka gaisa. Sai lokacin ya riƙe Jawad yana faɗin ya yi musu yaji shi da Balaraba. Ko malam na wajen ya ce to ya ga su Hamida sun dawo, ina zai zauna inda ba kowa. Abin da malam bai sani ba, in Abba ba ya ga Jawad ba ne yanzu mancewa ma yake yi da shi. Hamida ta shiga gidansu ta kai da mamanmu ta same ta cikin kwalliya kamar wata yarinya. Ita abin ma sai ya bata mamaki. Sama sama suka gaisa ta shiga ɗakin su ta ɗauki littafin ta na biology da ta manta da shi. Bata ma samu faɗa wa mamanmu Amina bata da lafiya ba. Shi dai malam ya sanar ma da Abba. Sai dai ba gida ya koma ba, gidan gona ya wuce. Shi yasa maman bata ji ba. Sannan a matan malam ba wacce ta buɗe shashin ta ma, balantana ta san abin da ke faruwa. General Hospital ta ce Idi ya kai su, suna zuwa ta kira Nasir a waya ta faɗa mai. Ya ce bai riga ya shigo asibiti ba, amma gashi nan kan hanya. Ba da ɗayawa sai gashi ya iso, ya iske har Hajiya ta yanke kati suna bin layi.
Tunda gidan malam bai ɗauki wani family doctor ba, ba ruwansa da wannan. Duk da ba ɓangaren yara ba ne, an san shi a asibitin. Shi ya karɓi katin su Hajiya, ya shiga wajen likita ya mai bayani. Ganin Dr. Isa ne abokinsa, ya mai bayanin Hajiyarsu ce ta kawo ƙanwarsu ba lafiya. Jin haka ya ce su shigo kawai. Dole sai Nasir ne ya riƙe Amina saboda tana miƙewa jiri ya kwashe ta ta kusa faɗuwa. Allah ya sa yana kusa ya tare ta, Hajiya ba za ta iya ita kaɗai ba. Ganin yadda suka shigo da ita a riƙe sa dakta ya ce su shimfiɗar da ita kan gado. Da yake ganin marasa lafiya, dan Nasir ya ɗora ta, shi kanshi ya ji tausayin Amina. Jikinta kamar wuta saboda zafin zazzaɓi. Likitan ya zo ya duba bayan ya cire mata hijabin jikinta. Ya taɓa ɗan firita ɗin jikinta, ya gwale mata ido, ya kuma duba tafin hannunta. Bayan ya kalle ta na tsawon mintuna 10, kai ya girgiza kafin ya dawo ya zauna ya kalli Hajiya da Nasir yana faɗin, "Za mu ɗebi jininta, za a yi test, sannan akwai yunwa tare da ita, zan ƙara mata drips da allurai wanda za su taimaka mata ta dawo cikin hayyacinta." Ba musu Hajiya ta ce, "A yi abin da ya kamata likita, in ma gado za ka ba mu ba damuwa." Yana rubutu saman takarda ya ce, "A'a mama, ba gado ba ne, za mu dai mu riƙe ta na awa 1 ko 2 zuwa 3, mu saka mata drip, mu yi mata allurai kafin lokaci sakamakon gwajinmu ya fito." Wata nurse ya kira ya ce ta ɗibi jinin Amina aka kai lab, yana son abin da sauri ne. Amina duk tsoron allurar ta bata ji ba yau, ko ihu bata yi ba. Tana gama ɗiba ta fice, shi kuma Nasir likita ya bashi takardar da ya rubuta. Allurai da drip, ya je pharmacy cikin asibiti ya siyo ya kawo mai. Nan da nan ya saka hand glove ya haɗa allura biyu ya yi mata ta jijiya, biyun kuma tana cikin drip ɗin. Amina a halin da take ciki kuka ma har ta gaji da yi. Ashe sai kana da ma nutsuwa kake jin zafin wani abu, ita ko zafin alluran ma yau bata ji ba. Kamar almara ba daɗewa Amina sai barci. Ganin haka ya sa Nasir ya tafi ɓangaren sa inda yake aiki. Ya ce inda wani abu Hajiya ta kira shi. Waje ta fita tana jira domin Dr. Isa ya ci gaba da ganin marasa lafiya kamar yadda aka saba. Hajiya na babban falo zaune tana jira, sai ga kiran malam. Ta ɗauka suka yi magana, ta ce mai Amina na ciki ta samu barci. Ya ce su ɗan jira na wani lokaci, da haka suka yi sallama. Idi bai koma ba, yana nan yana jiran su. Awa 2 da wani abu Hajiya ta kwashe tana jira, sannan wata nurse ta zo ta kira ta zuwa ofis ɗin likita. Gwada ta shiga har lokacin Amina barci take, amma ruwan ya ƙare har an cire mata. Kujera ya nuna ma Hajiya ya zauna, ya ce ta zauna. Ta zauna tana sauraron sa. Wata farar takarda doguwa ya miƙa mata ta karɓa tana faɗin, "Likita, wannan takardar fa. Faɗa min abin da ke faruwa. Ku ne 'yan zamani 'yan boko." Murmushi kafin ya ce, "Amina Sa'id ‘yarki ce Hajiya ko?" Hajiya ta ɗaga mai kai da sauri kafin ya ci gaba da faɗin, "Tana da aure ne?" Hajiya ta ji gabanta ya faɗi, sai ta basar kafin ta ce, "Eh likita, ina fata ba wata matsala ko?" Da sauri ya ce, "Babu mama. Takardar da ke hannunki sakamakon gwajin da muka ma Amina ne. Sakamakon ya nuna mana tana ɗauke da ciki kimanin wata 4 da kwana 10." Hajiya sai ta ji kamar bata ji da kyau ba, ta zaro ido kafin ta ce, "Ban gane fa, likita, wani irin ciki?" Dr. Isa ya ce, "Ciki dai na haihuwa mama." Hajiya ta ji jikinta ya saki, cikin mamaki ta juya ta kalli Amina da ke sharar bacci kafin ta kalli likita tana faɗin, "Yanzu nan likita, Amina ciki gare ta har na tsawon wata 4 da wani abu kuma bamu taɓa ganin alamu ba?" Dariya Dr. Isa ya kafin ya ce, "Hakan yana faruwa sosai mama. Na ga shekarar ta 17 a jikin katin ta ko?" Hajiya ta gyaɗa kai tana mamakin ikon Allah a cikin ranta. Likita ya ci gaba da faɗin, "Ba abin mamaki bane in ba ku gane ba. Tana da ƙarancin shekaru, sannan cikin nata irin su ne Hausawa ke ce ma kurman ciki. Bai cika bayyana kansa yana ƙarami ba sai ya kusa fitowa duniya. Sannan in kun lura cikin ya fi jikinta ne, ya kuma zo lokacin tana age ɗin ƙuruciyarta ne. Sannan tana da tsawo sai ya shanye shi a jikinta. In ba mu masana ba babu lallai ku iya gane tana da ciki." Hajiya ta jinjina kai kafin ta ce, "To ko fa laulayi ba ta yi likita?" "Sai dai ta rinƙa cin abinci sosai da yawan barci." Dakta ya gyaɗa kai kafin ya ce, "Ba lallai sai ta yi ba ai. Kowane ciki da nasa salon mama. Ita nata na cin abinci ne da yawan barci. Ƙila ko za ta yi laulayin sai nan gaba kaɗan." Hajiya ta sake jinjina kai kafin ta ce, "Sai jiya ta yi ma amai sau ɗaya." Dariya wannan karin ya kafin ya ce, "Normal ne mama. Ƙila ma daga yanzu lokaci bayan lokaci in ta ci abin da bai karɓi cikin nata ba za ta iya yin amansa." Hajiya ta damƙe takarda hannunta tana faɗin, "Na gode likita. Yaushe za mu tafi gida?" Ya ce, "Yanzu da zarar ta farka, allurar bacci ne mata, yanzu za ta sake ta." Suna nan cikin maganar Amina ta farka tana ƙoƙarin tashi. Hajiya ta ƙaraso gabanta tana mata sannu. Dr. Isa ya taso ya ƙara duba ta ya tambaye ta me take ji. Ta ce mai ba komai, jikinta ya rage zafin zazzaɓi. Ya sauka magunguna ya rubuta mata ya sallame su. Sai ga Amina na taka da ƙafarta har wajen mota. Sai a lokacin Hajiya ta ƙare mata kallo ta ga cikin da likita Ya ce ya bi jikin Amina, Allah mai iko, annabi mai ɗimbin daraja. Ba su tafi ba sai da ta kira Nasir ya zo haraba asibitin ya same su. Ko da ya tambaya Hajiya mai likitan ya ce, sai ta ki faɗa mai, ta dai ba su takardar magani da ya bata, shi kuma ya ce ta jira ya je ya siyo. Ba daɗewa sai gashi ya dawo da ledan mai tambarin General Hospital Gumel. Shi Nasir bai wani tsaya duba takardar maganin ba, shi yasa bai fahimci ko na menene ba. Daga nan suka yi sallama bayan ya leƙa motar, ya yi ma Amina sanin ta amsa mai tana ɗaga mai kai. Har suka kai gida Hajiya ta kasa gaskata abin da ta ji a ranta. Kawai sai ta shiga wani tunani tsakanin miji da mata sai Allah. Ba ta zargin Amina har ga Allah, sai dai kuma likita ya ce cikin jikinta wata 4 da kwana 10. In ta lissafa daidai ɗan malam shi ma na da watan wata 4 da sati 2. Da sati 2 in bai fi ba da komawa Madina. Kenan kafin ya tafi ne in ma wani abu ya shiga tsakaninsa da Amina, Allah mai iko, sai abin ya bata mamaki matuƙa. Sanda suka dawo malam bai fita ba, amma yana sauri zai je fadar sarki ana neman sa. Shi yasa bai tsaya ma sun yi magana da Hajiya ba. Ganin Amina ta ji sauƙi. Har ga ta ma tana tafiya da kanta, kuma cikin ikon Allah har suka kai shashin Hajiya ba su haɗu da kowa ba. Suna shiga Hajiya ba ta zauna ba, ta haɗo ma Amina tea mai kauri, ta matsa mata ta sha, ta bata magunguna, duk yawanci na ƙarin jini ne, sai na vitamin C da folic acid na masu ciki, sai kuma Panadol da ta sha ta nutsu, fatan kada ta yi amai, sai kuma Allah ya sa bata yi ɗin ba. Hajiya ta raka ta ɗakin sa hannu ta kwantar da ita kan gado, sannan ta zauna gefenta tana kiran sunanta. Amina na ƙoƙarin miƙewa zaune, Hajiya ta ce ta koma ta kwanta. Hajiya ta kalle ta cikin ido kafin ta ce, "Mama, kin san me likita ya ce yana damun ki?" Amina ta girgiza kai kanta a ƙasa. Hajiya ta gyara zama kafin ta ce, "Ya ce kina da ciki har na tsawon wata 4 da kwana 10." Dam, gaban Amina ya faɗi. Ta kalli Hajiya da kumburarrun idanuwanta ta maimaita. "Ciki?" Hajiya ta gyaɗa mata kai, gyaɗa mata kai, sai a cikin ran Amina ta yi wata hamdala ta yi kabbar, ba ta sake yin wata kabbara ba, domin maganar mamanmu take tunawa da ta ce ba za ta haihu da ya ɗan malam ba sai Sakina. Sannan kuma auren haka zai ƙare ba fa'ida. Ashe ashe ba su sani ba Allah ya riga ya yi ikonsa. Ganin kamar bata wani razana sosai ba da yasa Hajiya ta ce, "Ko kin san da shi ne Amina baki faɗa min ba?" Amina na sharar hawayen da ta rasa ko na daɗi ne ko na murna. Ƙarshen mamanmu da anti amarya ya zo ne, bata sani ba cikin kukan ta ce, "Wallahi ban sani ba Hajiya, ban sani ba." Hajiya ta dafa hannun Amina kafin ta ce, "Ba sai ki rantse ba Amina, ni ma daga jiya na ga yau ban gane ba sai ke yarinya ƙarama mama, yi shirinki." Hajiya ta faɗa tana faman share ma Amina hawayen tausayin ta na kama ta. Hajiya ta dakata tana faɗin, "Tambayar ki zan yi tsakani ga Allah mama, kada ki ji nauyi na, ina so na gaskata wani abu ne. Shin kafin tafiyar ɗan malam wani abu ya shiga tsakaninku ne?" Ai sai Amina ta ji kamar ƙasa ta buɗe ta shiga, sai ta juya baya ta dunƙule kanta tana mai jin kunyar Hajiya. Abin da ya faru tsakaninta da ɗan malam yana da mata kamar a jikin majigi. Hajiya ta ɗaga hannu ta yi kabbara tare da hamdala, ta miƙe tsaye ta fice tana mai farin ciki wanda ya kasa ɓoyuwa a saman fuskarta. Tana fita direct ɗakinta ta shiga, waya ta ɗauka ta kira ɗan malam, bakinta kamar gonar auduga saboda murna. Yana gida bai fita ba ya ga kiran Hajiya sai da gabansa ya faɗi. Suna falo tare da Sarut ne ya bar ta ya shiga cikin bedroom ɗinsa. Kafin ya katse kiran ya bi bayan kiran Hajiya, tana ɗauka ko amsa sallamarsa ba ta yi ba ta ce, "Ɗan malam, kana ji na?" Cikin wani yanayi ya ce, "Ina jin ki Hajiya." Ta ci gaba da faɗin, "Tambayar ka zan yi kuma ina so ka faɗa min gaskiya." Zama ya gefen gado yana faɗin, "Ina jin ki Hajiya." Ta ce, "Wani abu na auratayya ya shiga tsakaninka da Amina ne kafin tafiyarka?" In ƙasa ta tsage ɗan malam ya shiga ya kasa magana. Gaba ɗaya sai jikinsa ya fara rawa kamar yana gaban Hajiya. Ya kasa magana kamar ya kashewar haka yake ji. Me ya kawo wannan magana? Ba dai wani abu ne kuma ya kuma faruwa ba. Jin yayi shiru ya sa Hajiya ta ce, "Amsar ka tana da mahimmanci ɗan malam." Muryarsa a shaƙe ce, "Eh." Hajiya ta ce, "Allahu akbar, sarki gagar misali Umar, ka gode wa Allah. Amina na da ciki har na tsawon wata 4 da kwana 10, cikin ka Umaru." Haka ya ji Hajiya ta ce kafin ta katse kira, sai ya fara tunanin ko dai bai ji daidai ba ne. Wata Aminar ke da ciki? Kwakwalwarsa ta fara hasaso masa Amina ita ce ke ɗauke da cikinsa, kuma ya tabbata Hajiya ba za ta kira sa ta mai wasa ba. Allahu akbar ya furta sa uku. Ashe ashe dama wannan kwan halittar ya sa tafiyarsa bata yiwu ba. A rana Allah ya kaddara mahaifa Amina za ta ɗauki wannan halittar, shi yasa tafiyarsa bata samu ba. Sai da ya dawo gida sannan cikin abin da bai tsammani ba ya tara da Amina. Ashe ashe ya saka mata kwan haihuwa, ashe ashe har ya zama ɗaya da ita bai sani ba. Wannan shi yake kira da zanen ƙaddara. Zakaran da Allah ya nufa da cara, ko ana muzuru ana shaho sai yayi. Yau cikin farin ciki suka tashi shi da Sarut na warkewarsu gaba ɗaya. Jiya ya tabbata namiji ga Sarut ya maida ta mace, shi yasa bai fita bai zauna yana kula da ita. Allah ya yi gaskiya. Alƙur'ani waraka ne. Bai san sadda ya durƙushe a saman kafet ɗin da ke Bedroom ɗin ba, ya daidaita gaba sai sujudu shukur. Muryarsa cikin zaƙi da garɗi yake faɗin, "Alhamdulillah, alhamdulillah, tsira da amincin Allah su tabbata ga shugaban halittar duniya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Hajiya na fita daga ɗakin Amina ta ɗaga kanta sai da ta tabbatar da Hajiya ta shiga ɗakin ta, sannan ta miƙe zaune. Kan gado ta yaye rigarta, cikinta da ya fara tasowa kaɗan take kallo, sai da ta ƙura mai ido sannan ta fahimci ba a sama yake ba, yana ƙasan mararta ne. Dan tasawar da ya ashe ba tumbi ba ne kamar yadda suke tunani ita da Sahan ne, ciki ne na haihuwa. Ita yau Amina ke da ciki za ta haihu, yau ina yaya take? Ba ta raye, saboda haka ba za ta ga wannan rana ba. Mamanmu ta raba ta da yaya har gaban abada. Maman ba za ta ga daidai a rayuwarta ba. Tana hawaye tana shafa cikinta. Daga jiya zuwa yau wani tsanar mamanmu ke yawo a cikin ranta. Tsanar da kowanta amarya ba ta yi ma irinsa ba, domin ta cutar da rayuwarta tun daga matakin haihuwa har zuwa jiya da asirinta ya tono. Shafa cikinta take yi ta ji wani ƙaunarsa na mamaye ranta. Dariya ta yi a cikin ranta tana hango Amina da ‘yarta, tab lallai za a ga uwa a nan wajen. Suna so su hana ta tarewa, auren ma ba da ransu ba ne, sai dai ina, rana ta fito tafin hannu bai isa ya kare ta ba. Allah ya ce kuma ya isar da cewarsa. Hawayenta ta share, wani kunci na shiga ranta, tana dafa da cikinta ce, "Allah ya kare mun duk abin da ke cikina da ka bani wannan kyautar a jikina, kuma ka kare sa ba tare da kowa ya san da shi ba. Ya Allah, ina roƙonka da kariyarka, ka ci gaba da kare sa har ya fito duniya, domin fitowarsa duniya ko bayyanarsa shine zai taimaka wajen tonawa mugaye azzalumai asiri marasa tsoron Allah. Kamar yadda suka ce na ratso cikin aikinsu ba tare da sun sani ba, na yi alƙawarin dawowa Amina Sa'idu Gusai ɗina mai biyayya da ladabi, mai tsayawa ga ƙafafunta. Na yi alƙawarin daga yau ba zan ƙara kuka ba domin na gaza ba, sai domin imaninka. Ya Allah, ka tsare ni da tsarewarka, ka bani ƙwarin gwiwa da zan bankaɗe azzalumai da ni suke zancen mu zuba mu gani. Shige ka fasa. A menene nake kirari na ba ta mutum ba sai Allah." Ta ƙara shi faɗa lokaci ɗaya wani ƙarfin gwiwa na shigarta. Tsoro yana barin ranta, san cikinta da son ta raine shi ya fito duniya ya zauna a ranta. Abu ɗaya take son gani, tozarta mamanmu da sauran masu mugayen zuciya irin su Anta Amarya da Hajiya Uwani. Yau ga ta da ciki, in sun isa su hana Allah ya ikonsa. Ashe ƙaryar boka da malam suke tunda suka kasa bankaɗo musu wannan sirrin, shashashan banza azzalumai. Ta yadda Allah ƙarshen su ya zo, ku fara ƙirga lokacin da za ku wulaƙanta. Hajiya ta rasa inda za ta saka kanta saboda farin ciki. Ta kasa zama, ta kasa tsayuwa waje ɗaya. Ta daga hannuwanta duka biyu sama ta yi ma Allah kirari, domin wannan shi ake kira da tsammanin ba kai tsammani ba. Hajiya ta rasa wa za ta raba wannan farin ciki na ganin Amina ɗauke da cikin ɗan malam. Tare da ba ta yi farin ciki irin na yau ba. Gashi malam baya nan balle ta ruga ta faɗa min su yi wannan murnar tare. Yaya kuma ba ta rai balle ta riga ta faɗa mata. Amina za ta zama uwa nan ba da daɗewa ba. Amina za ta koma yadda take so sai ba ta a duniya lokacin da hakan ta faru. Sai dai tana fatar ta cikin salama a cikin kabarinta har abada. Hajiya Uwani ta faɗo mata a rai, ita ce tafi kusa da ita. In wani abu ya same ta bayan malam da Sa'idu, ita ce ta ukun da take sani. Yasa ta kwashi sauri zuwa sashen nata, bakinta kamar zai tsage saboda murna. Ko da ta shiga falon ba kowa tsit, tana tunanin ƙila tana ciki yasa ta yi sallama, sai dai ba a amsa mata ba. Ta buɗe baki za ta sake wata sallamar ne ta ji murya Hajiya Uwani cikin shewa da dariya tana faɗin, "Batula, na so kina wajen kiga idanuwan Maliya gaban malam da Hajiya. Kiga yadda ta muzanta, ba halin ta faɗi wata magana, na riga na gama ɗaure ta da jijiyoyin jikinta. Sai uban kuka take, malam kuwa yayi mata fata-fata. Hajiya har da ‘yar nasiya kan Maliya ta daina bin malamai. Wallahi Batula, na so kin ga yadda ta koma abin tausayi." Shiru na wani lokaci ya biyo baya. Hajiya bata fahimci kan zancen ba, ganin kamar tana waya da ‘yar uwarta Batula ya sa ta juya da niyyar barin falon. Alabashi ta dawo anjima ko in ita Uwanin ta shigo sai ta sanar da ita. Sai dai tana ɗaga ƙafarta da niyyar fita ta ji Uwani na faɗin, "Ni ce fa Batula, har kin manta ni? Ai ni Maliya ba za ta ƙara kira na mai alewa ba ba ta da kuɗi ba. Lokacin da nake faɗa Maliya irin tugguna sai ta ga nata ai ba komai ba ne Batula. Na faɗa mata zan yi shekaru aru aru ina bin bayan Hajiya ne kamar wata sakarya. Na faɗa mata na riga fara aiki akan biyan buƙata, saboda haka sai da ta haƙura da nata cikar burin ta bar ni na cika nawa. In burina ya gama cika zan sallame ta." Nuna taurin kai cewa ita ba za ta yarda ba sai na faɗa mata mene ma Sakina da yasa take barin duk cikin da ta samu. Na ce mata ta kwantar da hankalinta, ba Sakina kaɗai ba, har ita Balarabiyar da ita kanta Amina ko sau 100 za su samu ciki sai ya bi rariya. Alƙawari ne na ɗaukar ma kaina. Nazir ya fara haihuwa ma malam jikoki guda biyu. Hakan ya zama kuskure, amma yanzu ba zan ƙara maimaita kuskure na ba. Duk da haka sai da na sa aka maida sa mara amfani.
A wajen malam kamar yadda aka maida Nasir. Yanzu abubuwa nawa ake yi a gidan nan kafin ki ji malam ya kama sunansa an daɗe. Kamar yadda na saka Nazir yayi nisa da Gumel ɗin har abada ba zai iya zama na sati ɗaya a cikinsa ba. Na saka ta lula kurciyar ɗan malam Madina yadda ba za su zauna ma a garin ba. Balantana malam ya gansu ya ce zai ɗora su akan dukiyarsu. Batula, kin san yadda na sha wahala shekaru aru-aru kan ganin ‘'ya'yana akan gaba komai a gidan nan? To wahala ta ta kusa zuwa ƙarshe. Nazim saura kaɗan ya ƙarasa ya dawo. Uzairu kuma yana bautar ƙasa. Kafin ya gama Nazim ya dawo, daga nan zan ɗora hashashen burina ya fara cika. Ga Shamsu shi ma ya fara nasa karatu. Kina ganin zai bari Maliya ta zo ta rusa min shirina ne? Shine na tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro. Batula, na tabbata na saka tsorona a zuciyar Madina. Ba ma ta da wayo ne ni da ya kamata ta gode ma Batula. Nan ta maida Balarabiyan nan kamar hoto wajen Umar kan tarayya. Kan tarayya Amina kuwa babu abin da basu ba ita da mai taya ta ɗin saboda kar ta tare, amma sai da ta tare. Sai ni kuma na ƙarasa musu aiki na ɗora ta kan tsarin da na ɗora sauran, domin na riga na faɗa mata inda ina numfashi cikin matar Umar ba wacce ta isa ta haihu. ‘'Ya'yana ba su fara haifawa malam jikoki ba, domin tunda mama ta faɗa min malam yana son ganin ‘'ya'yan Umar tunda ya fi soyuwa a wajen ‘'ya'yansa, ni kuma na miƙe tsaye na hana faruwar haka. Sai dai ya mutu bai taɓa haihuwa ba Batula. Hajiya tsabar mamaki da ruɗewa sai da ta buɗe baki kamar sau 10 tana rufewa. Jikinta ya wani irin sanyi, mamaki da al'ajabin jin kalaman da ke fitowa daga bakin Uwani. Duniya haka ta lalace bata sani ba, kana zaune da mutum tsakani da Allah, shi kuma yana can yana cutar ka ta ƙarƙashin ƙasa. Duk da bata fahimci wasu maganganu ba, amma ta fahimci daga Anty Amarya har Uwani ba su da zuciya mai kyau. Sannan duk jirgi ɗaya ya kwaso su. Sannan abin da ya faru jiya, wannan tsakanin su, sannan daga baya Uwani ta maida abin kan Anty Amarya. Ashe Uwani ke zubar da cikin Sakina, ita ma ta yi masu Nazir kuciya kin zama kusa da malam. Gaba ɗaya sai ta ji kanta ya kulle, ta kasa wani tunani. Har za ta tafi ta koma shashinta, sai ta fasa, so take ta ga idanuwan Uwani, ta ga ko za ta iya haɗa ido da ita. Hajiya mace ce mai juriya da tawakkali, shi yasa kawai ta ji haka, razanar da ke zuciyarta bai nuna a saman fuskarta ba. Murya ta buɗe kaɗan ta ƙara yin wata sallama, tana faɗin, "Uwani, ko ba kya ciki ne?" Hajiya Uwani da ke waya ta ji kamar maganar Hajiya a falo. Gabanta ya faɗi, ko sallama ba ta yi ma Batula ba, ta datse kiran ta fito falo da sauri. Har zanin tana neman faɗuwa. Har ga Allah sai da gabanta ya faɗi da ta gatiya cikin duburbucewa da ganinta, ka san ba ta da gaskiya, ta washe baki tana faɗin, "Hajiya, ke ce dama, yaushe kika shigo?" Hajiya ta kalle ta na wani lokaci, ganin yadda take zufa yasa ta yi wani murmushi a ranta ta ce, "Ruwa ai ya ƙare ma ɗan kada kuma uwa ne." A fili kuma cewa ta yi, "Shigowa ta kenan, ina ta sallama shi." Hajiya zuciya da take sai da Hajiya ta ji ta, ta sauke numfashi tana faɗin, "Eh wallahi, ina cikin toilet ne, fitowa ta kenan na ji sallamar ki. Sanda zuwa Hajiya, ki zauna mana kya tsaya." Hajiya ta kaɗa kai kafin ta ce, "A'a, ba zama na zo yi ba. Na ga duk yau baki fito ba ne, shine na leƙo na ga ko lafiya." Hajiya uwan ta sosa kanta ce, "Lafiya ƙalau. Barci ne a ido na Hajiya, jiya ban samu barci ba. Umaima ta tashi tana ta kuka cikin dare." Hajiya ta kaɗa kai kafin ta ce, "Allah ya sauwaƙe ya bata lafiya." Uwani ta amsa da amin cikin fuskar tausayi. Ta so ta ji Hajiyar da fira, sai Hajiyar ta ce mata tana wani abu ne, bari ta koma shashinta. Sai ta shiga suka rabu da Uwani akan za ta shigo har da raka Hajiya. Tana fita ta kulle ƙofar shashinta, lokaci ɗaya tana sauke numfashi. Fatan ta ɗaya Hajiya bata ji wayarta da Batula ba. Ai da aikinta na shekaru ya rushe. Lokaci ɗaya ma bata san me yasa ta bar falon nata a buɗe ba. Hajiya ta kai shashinta mamakin abin da ta ji Uwani na faɗi bai baranta ba. Kawai ya ƙarasa ɗakin ta bata ba, ta samu saman kujera a falonta ta zauna ta yi takumi. Tunani take ko tun zamanta da Uwani tun Gusau ta taɓa cutar da ita ne, balle ita ma ta rama ta hanyar abin da take faɗi tana aikata. Sai ta ga bata samu komai ba sai mutuntawa da girmama juna da tarin alkhairi ga Uwani. Ashe daman alkhairi na komawa shari. Allah sarki ɗan malam. Uwani ta cutar da shi wajen salwantar mai da cikinsa. Ba mai ita kaɗai ba, har Amina in ta samu ciki sai ya bararaya. To ita Allah ne ta isa ta ja da abin da ya ce ne? Sai jikinta ya fara rawa kada Uwani ta farga da cikin Amina shi ma ta ga bayansa, domin ba ta da imani. Allah sarki Nasir bawan Allah, har da shi ma bata bar shi ba. Ba ruwansa mai sanyin hali da haƙuri, duniya ma bata dame shi ba, duk cikin 'ya'yanta shi kaɗai ne. Tabbas malam bai wani damu da lamarinsa ba. Ashe da dalili ga Nazir da 'ya'yansa su ɗin ma ba dai ka ji malam na maganarsu ba. Duk da yake son ganin jikansa a gabansa, shi ma ashe da dalili. To masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Ta Fita Zakka, wallafar Jamila Umar Janaf. Mu kasance a cikin shiri na gaba.